Wannan sirri guda biyu ne zan bayar na masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Ban taɓa ba da shi ba. Masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Ɗaya, ana yin sa dan ziyarar ɗakin Allah. Ana yin sa dan ziyarar ɗakin Allah. Na biyu kuma, ana buge adadinsa a ilimin harafai, adadin da ya baka, to sai ka karanta shi. Idan kana son, kana buƙatar kuɗi, za ka yi wata buƙata ko za ka sai wani abu na duniya, kana da wannan buƙatan, to sai ka buge adadin harafan wannan zikiri, to abin da ya baka sai ka zauna ka karanta. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A shi wannan aiki na zuwa ziyarar ɗakin Allah, ana karanta wannan zikiri a zama ɗaya. Masha Allahu la haula wala quwwata illa billah, iya nan. Masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. A mazauni ɗaya ana karantawa ƙafa 1000. Wanda duk yayi wannan, Allah zai datar da shi da ziyarar ɗakin Allah da izinin Allah. Wanda duk yayi wannan, Allah zai datar da shi da ziyarar ɗakin Ubangiji. Sannan abu na biyu, wanda yake wato so yana da wata buƙata ta kuɗi, yana so ya yi wani abu ko ya sayi wani abu, ko yana son wani abun amfani na duniya, to sai ya buge adadin wannan addu'a. Idan ka buge adadinta za ta zama 1046. 1046. To sai ka karanta kwana 40. Sai ka karanta kullum 1046 kwana 40 don samun kuɗin yin wannan gagarumin buƙata da ta taso maka. To ba za ka haɗa ba, za ka samu da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sai ka kai kwana 40 ɗin ba, amma dai ko ka samu ka daure ka kai kwana 40 ɗin. To yadda aikin yake nan, 1046. Masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Allah ya datar da mu. Assalam.